Kallon da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Alhamis 17 ga watan Muharram, hijira tana da shekaru 1448, wadda ta yi daidai da 2 ga watan Yuli shekarar miladiya 2026. Musamman labarin namu da ministan kasuwanci Abdullahi Saidu, wanda ya kai ziyarar gani da ido a kamfanoni da ma'aikatu da ke nan birnin Yamai wanda suke ƙarƙashin jagorancinsa, domin gani da ido yadda ma'aikatan ke gudanar da ayyukan nasu. Ga dai ƙarin bayani ta bakin shi minista Abdullahi Saidu.
Mun hita yau don mu sa ido, mu saurara, kuma mu gani yaya ne ake tahiya da ayyuka waɗanga kamfanoni ko waɗanga sarusu wanda muke suke kalkashin ministère inmu. Donc da muhara da Direction Générale de l'Entrepreneuriat des Jeunes de du Niger da OPVN da NDPI, kuma mun zo a nan ƙarshe wajen INMC. Don ko ina mun saurare menene matsalolin mutane, kuma wane irin ayyuka ne suke nan suna yi a yanzu ko da suke da niyya su yi, ko ma yaya ne za a yi su na cewa mun kawo ma al'umma sauƙi cikin wannan ayyuka wanda suke a ritaya bisa kanmu. Don ka a ina muka kwatanta musu su gane da wannan tahiya wanda muke ciki, tahiya ne wanda ya kamata kowa, ko menene matsayin shi a cikin wannan sarusin nashi, a ce ya sa al'umma gaba kuma ya kama kan shi na cewa aikin da yake nan yana yi ne don kan san shi da ba don wani abu ba, kuma yana yin shi ne don al'ummar shi, kuma fi sabilillahi, saboda Allah. Kuma Allah shi ke ba da sakamako, shi ke ma kowa alheri daidai yadda ya kamata ya samu. Don ka kowa da kowa sun gane wannan, kuma muna tsammani insha Allah muna ci gaba da abin da muka saba yi na cewa mun kawo a fannin ministère inmu kuma duk service wanda suke kalkashinmu gudunmuwanmu da kokarinmu cikin wannan tahiya na kara incin kasanmu.
A jiya ne ma'aikatar Kaima, ma'aikata da ke kula da takin zamani da kayayyakin aiki na manoma, ta kira taron manema labarai domin sanar da al'umma matakan da aka ɗauka don tsara sai da takin zamani ga manoma na faɗin ƙasa baki ɗaya. Ma'aikatar ta Kaima ta shimfiɗa ƙa'idodi da kuma sharuɗan da aka tsaida a hukumance domin sayar da wannan takin zamani da rahusa kamar yadda gwamnati ta buƙata. Ƙarin bayani daga babban darakta husa'o'i Abdu Ahmadu.
Ma'anar wannan kira da ma'aikatar Kaima, kamfanin Kaima na ƙasa wanda ke kula da samar da takin zamani da iri da kayan noma na zamani. Wannan kira da muka yi ma RTN, ma'anarsa shine mu kawo haske da waye kai bisa ga wannan takarda da muka hudo wadda ta shafi yawan sakuna da yawan buhunan da ake saidawa na takin zamani wannan lokaci da muke cikin da damana. Don sanin kowa ne, kwanan baya in kuna tuni, shugaban ma'aikatar Kaima ya yi bayani akan cewa nan shigowar wannan damana ga yawan takin zamani da shiga ƙasar Nijar ta tanada ma manoma, musamman ta fuska hanyar Kaima da take ita ce wannan kamfani na ƙasa mai kula da wannan fanni. An ba da bayanin kamar wajen ton 38,000 da muka tanada, gwamnati ya tanada ta hanyar Kaima domin tallafa ma manoma cikin wannan tafiya, ƙarfafa abinci mai yawa, a samu abinci mai yawa cikin ƙasar Nijar. Kun san takin zamani shi a cikin ababen da suna cikin sanadin ke sawa abinci ya bunƙasa sosai ta fannin manoma. Don bayan wannan bayani da mun kai da aka yi na yawan abin da mun ka samu, yawan takin da mun ka samu na bana, sai muka ga ya dace cikin wannan tafiya idan ana son, tunda kamar tunatarwar da nake so in yi nan, kun san takin zamanin da Kaima take sai da taki ne wanda gwamnati shina kawo wa tallafi a bisa shi. Misali, in ana sai da buhun taki jika 10, sai gwamnati ce a sai da jika 5.
Don shi yasa kun ga bana kuɗin takin zamani da aka sa, mun sa kuɗin takin zamani, akwai wancan taki NPK da ake ce ma 15-15, ana saida shi jika 16. Shi ko wancan urée muna saida shi jika 16 da rabi. To wannan farashi da an ka same shi, farashi ne wanda shi ke shina da hannu dafawa ta gwamnati. Shi sa suka zo a haka nan. Kenan idan muna son kuma manoma wanda suke suna buƙatar tallafi na gwamnati su amfana da wannan dafawa ta gwamnati, sai ya kasance an daidaita, an taƙaita yawan sakunan da ya kamata kowane manomi ya saya. Saboda muna son a ce wannan taki manoma da yawa masu ƙaramin ƙarfi misali sun samu, sun kai ga wannan tallafi na gwamnati. Don shi ne aka yi lissafi an ka gani tsarin da ya kamata a yi yau da za a samu wannan ton 38,000 ya kasance yawanci wanda suka amfana da shi su ne ƙananan manoma wanda suke ba su da babban ƙarfi, masu ƙaramin ƙarfi. Don shi ne aka sa yanzu kowane yawan abin da kowane manomi ya kamata shi sayi shine sako 4. Sako 4 an ka taƙaita duka faɗin Nijar gaba ɗaya. Wannan ƙananan manoma ne wanda suke masu ƙaramin ƙarfi. Yanzu akwai wanda suke su manyan-manyan manoma ne, suna da filaye masu yawa. Kuma akwai ƙungiyoyi ko kuma wasu coopérative coopérative ko kuma wasu groupement groupement masu haɗa kai suna aiki tare. Su an ba su dama, ko kuwa wasu manyan-manyan manoma wanda suke yana da ekoki masu yawa, su an ba su dama suna iya su sai har ton 1. Haka kamar wasu ƙungiyoyi na ONG ko kuma wasu institution kamar na recherche, wasu INRAN, wasu ICRISAT, hakan ga masu aiki da harkar cikin fannin noma, su ma duka suna cikin wannan fanni, suna iya sai har ton 1. Yanzu wanda ke da buƙata ya sayi fiye da ton 1 ɗin, shine takardar ta ce sai shi yo demande, sai shi yo takarda ta buƙata. In jihohi kake, can cikin jihohi kake, kowace jiha akwai kwamiti da aka aza na jiha mai kula da harkokin kayan noma na zamani da taki da iri duka, wanda aka kafa ƙarƙashin jagorancin magatakarda, mataimakin magatakarda na gwamnan jiha na kowace jiha. Akwai wannan kwamiti. To in dai cikin jiha kake, kana da buƙata fiye da ton 1 dangance da yawan manominka, sai ka kai wannan demande ika wajen magatakarda, shugaban wannan kwamiti, su duba su gani, tunda su a can kusa gare su. Su sun ka san shin wane eske noman da yake yi, gonakin da ake gare shi, buƙatar shi ta ton 1. Su sun sani. Tunda cikin kwamitin bayan shi SGA na gouverneur a shugaba, akwai sarakai ciki, akwai musannin gona ciki, akwai duk wani technicien da ke shiga shina aiki cikin harkar noma da kiwo, shina cikin wannan kwamiti. Kuma akwai ƙungiyoyi masu ma na manoma a cikin wannan kwamiti. Kenan duk wanda ya yi demande ya ce shina buƙatar ton fiye da 1, ya ce ya nuna shi manomi yake, su sun yi dacewa su gane, su sani in gaskiya ce, in ba gaskiya ba ce. Kuma idan an ka saida mishi, in ma ton fiye da 10 ya ce shi ke so, in ya cancanta, in za shi amfani da su, su wanda a cikin kwamitin nan sun sani. Kuma shi président ta da shawara, duka mambobin kwamiti suna iya su ba da shawara, eh, daidai ne a saida mai fiye da abin da ya buƙata kenan, fiye da ton 1 kin. Haka yanzu in kuma nan ne wajen nan babban cibiya ta ƙasa a Yamai, in mutum ya suke nuna buƙatar saye da fiye da ton 1, wannan shi na iya rubuta takardar shi directly nan ga wajen shugaban ma'aikatar CAIMA, shi kawo wannan takardar nashi nan. Na akwai kuma akwai ma'aikata wanda suke za su zauna su duba su gani eske wane dangance da abubuwan da tun da cikin dossier inda za ka aikowa na demande ka, sai ka faɗa mu kai manomi ina kake noma, yawan filin da aka gare ka, mu auna mu gani eske yawan filin da aka gare ka ya cancanta da abin da ka tambaya. Don in ka aiko takarda an ga ya cancanta, sai a saida maka fiye da ton 1 ɗin. Don kun gani shine wannan. To amma wannan mataki da mun ka ɗauka, matakai ne kamar yadda na faɗi su, babban abin nuhi cikin wannan tafiya shine manoma masu ƙaramin ƙarfi su amfana da wannan tallafi na gwamnati. Tunda gwamnati yana tallafi sosai, amma Sai wani lokaci sai aga kamar masu ƙaramin ƙarfi ba su iya kai gare shi. To don shi na shi ne a mataki Umar ba'isa na farko da makasudin wannan takarda. Na biyu shine kuma hallau a ba da dama a kula da kayan gwamnati, tunda akwai masu zakkuwa su sayi da yawa, alhali ba don su yi noma ba ne, don su zo ne su sai masu saida ma kuma talakawan, su saida manoma kuma da tsada. Gwamnati ya ce a saida jika 16, sai ka zo kai baka da gona, shago ne gare ka, sai ka zo ka sayi fiye da ton kaza, ka zo ka sa cikin shago. Kuma hallo waɗanda ya kamata su amfana da wannan tallafi su ne za su koma wajenka ka saida musu wajen fiye da jika 16 ko 20 ko fiye da haka nan. Kaga haka nan ba a yi ma gwamnati adalci ba. Don saboda mu karya wannan tafiya, mu rage mata ƙarfi, tunda karyewa gaba ɗaya sai Allah, amma ana so a rage ƙarfi, mu kawo gudunmuwanmu ne cikin tafiyar da adalci cikin wannan iko da ake yi mai adalci, kuma nuna kuma hallo kayan gwamnati na 'yan gwamnati ne, na 'yan ƙasa ne. Duk wanda kake ɗan ƙasa ka amfana da tallafin da gwamnati ke akwai. Musamman mu manoma muna cikin lokacin da yau tafiya wannan tare fondation an ce ana son mu samu ƙoƙarin Nijar mu ciyar da kanmu. To idan ko muna son mu ciyar da kanmu da kanmu, tunda Allah ya ba mu arziki na ƙasa, Allah ya ba mu arziki na matasa masu aiki, Allah kuma shi na saukowa da ruwan sama masu albarka, to ya kamata a kawo tallafi. Gwamnati mun yi ne kwa cika tallafi. Wannan su takin zamani ne, wannan kayan noma na zamani su ne gwamnati, tallafin gwamnati. To in ya kawo su ko ya kamata a sa su ga hannu wanda ya kamata su yi amfani da su domin su kawo gudunmuwa a samu abinci mai yawa, mu samu ƙasa ta bunƙasa, don bunƙasa ƙasa sai ta tare da ciyar da kantar kanta.
A ci gaba da zagayen kasuwanni da take a biki a aikin Maryama Sarkin Abzin, a jiya ta kasance a kasuwar Wankama da ke cikin gundumar Balle Yara domin sanin farashin kayayyakin abinci, musamman ma a wannan lokaci, inda ta yi hira da wasu daga cikin 'yan kasuwar.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa kasancewa tare da ku a wannan gari mai albarka na mai suna Wakama. Yau mun yi tattaki mun zo muka yada zango a wannan kasuwa wadda take ci a kowace ranar Laraba. Kasuwar Wakama tana cin tazarar kilomita 63 tun daga babban birnin Yamai mun ka zo muka yada zango a nan gari mai albarka. Babbar kasuwa ce wadda take ci don mu zo wato mu nuna muku abubuwan da yake faruwa na alkhairi da irin kuma ci gaban da aka samu a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Masu iya magana suka ce waƙa bakin mai shi ya fi daɗi. Ga mu a cikin kasuwa, ku biyo mu sau da ƙafa domin ku ji 'yan ƙasar Nijar, musamman ma waɗanda suke sai da saidawa a cikin wannan kasuwa da ke ci a kowace rana Laraba, wato ta Wakama a nan cikin wato jamhuriyar Nijar. A sha kallo lafiya.
Sannu sannu Nijar, ban ga laifinki ba.
Sunana Hassan Adamu, daga wajen Beri Kwara ne na hito na zo cikin kasuwan ga Wankama, kanton Dancandu, commune de Dancandu. Na kai shekara 20 ina zuwa nan. Wajen abinci mun samu sauƙi. Masara ya kai jikka, wani wuri ma ya kai jikka 50 na jiya. Amma ni na sai sakuru wancan ya bai wuce biyu ba. Amma yanzu lokacin da jikka 45 ya kai, amma yanzu ya sauƙi. Bai wuce, bai kai 20 ba. Mun gode Allah. Mun gode mutane da ya kawo saukin nan. Yanzu ga yana jikka 18. Haki yana jikka 26, 25. Taimakon da muka so yanzu a yi muna na angare. Talaka in bai samu taimako ba, ina zai tahi? Bai tahi ko ina. Kuma ka san an bai samu, in talaka ba su tashi ba, ina za a tahi? Bai tahi ko ina. Amma in ka samu taimako na noma wanda yana so, wallahi sai a gani harka ya canja. Fatan da za mu so gaban ta cani, abin da tunda sauƙi ya kawo zan abinci. Abinci ya yi sauƙi. Komai in abinci ya yi sauƙi, komai zai yi sauƙi.
Sunana Zainabu daga Yamai 2000. Na kawo kuka, na kawo kubewa, na kawo kula da ifo dumunya. Wallahi alhamdulillah muna ɗan tattaɓawa. Oh, akwai riba, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Wallahi tun da ya hau iko, wallahi mun ga canji na ƙwarai. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Muna gode musu wallahi. Allah Ubangiji ya ba su daraja su ƙara gaba. Ɓangaren abinci, wallahi ya canza. Tunda ka san bara war haka, sayan saku sai an dage. Amma ga shi nan bana, alhamdulillahi wallahi, komi a gare ka, kana samun saku ka sa ɗakinka.
Sunana Hamisu Mamman. Daga Balleyara na hito cin kasuwar Wankama. Ina sai da mai, gishiri, da tonka, da gari, da shinkafa, da miyan kuka. Na jima ina ciki tunda na kai kusan shekara 14. Lalle da farko-farkon hawan mutane sun so samu kaman matsala, amma yanzu alhamdulillah, yanzu komai ya zo daidai. Abin da ya yi shugaban ƙasa Tchiani ya yi na farko da ya birge ni, da ya tafiyar da nasarun ga. Na biyu kuma yanzu insha Allah yanzu abinci ya yo ƙasa. Akwai sauƙin abinci yanzu. Lalle gaskiya wannan abu guda biyu kai, Allah ya sa mai albarka gare su. Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa. Allah ya bari ya jima cikin mulkin shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi nasara.
Ni sunana Alhaji Habibu Shebu, mutumin Filinge ne. Na zo cin kasuwar Wankama kuma ni na Wankama ne, dan noma nike nan. Ni ina sai da dissa da masara ta dabbobi, dissa da masara da hatsi. Ni manomi ne, har gobe har jibi. Ina da gona tara. Bana na nome, na sa hatsi ga gona huɗu. Amma ba mu san yadda Allah zai yi ba, saboda babu 'yan noma. Duk sun tafi gina zinariya. Buhun masara dai, shi in dai ba kwana biyun ga da ya ƙara ba, jika 13 ne ana saida, 13 da rabi. Amma wallahi kwanan ga ai ƙoƙari a samu abinci. Masara fa ta ɗaga, ta kai jika 20 ba 1, 20 ba 2. Hatsi shi kuma ya kai 28 zuwa 27 da rabi. Amma wanda ba namu ba, wanda an namu na nan, jika 30 ba 1 aka ce 30 ba 2. Wanda an na nan cikakken sako kilo 100. Taimakon da muke so, shugaban ƙasa ya jiya, ya kama muna, ya kama kasuwar Wankama, tun da an kai kasuwar Turaku, waɗanda duk an nan na, duk wanda adda dabbobi, wanda adda kasuwa nan wanga, shiga nan wanga wuri, wani bi sai ka hau tarko ta jaki ko ta shanu su ƙetara da kai ruwa. Ko muna son babban taimako, Allah ya kawo yadda zai zama alheri ga wurin ga. Ko ba gaskiya, dan kasuwa ta wallahi mai albarka. Ana sa dabbobi, mutane na zuwa. Akwai makiyaya, ai su ba a magana dan kasuwar su ta waga. Har masu itace ma akwai su nan na. Abin da muke so dai Allah ya taimake mu, kuma Allah ba mu sa'a, Allah ya ruha mana asiri, Allah ya ba ƙasar mu kwanciyar hankali.
Sunana Amadu Abdullahi daga Balleyara. Nan mun kawo zogale na nan kasuwar Wankama muna saisuwa. Kasuwa alhamdulillah. To lallai ga mun tun sa mun ka zo mun kasa dai, gashi nan dai na kawo sako kusan biyu na har da rabi. Yanzu na sai da kusan sako rabi, saura guda ga nan tsaye da rabin ga da saura. To lallai abin da ya burge mu shine ɓangaren tsaro ne da muka so kuma a ƙara. Akwai tsaro kuma a ƙara tsaro. Ɓangaren abinci lallai mun ga canji sosai fiye da baya, tunda da lokacin da suka shigo sun iske abinci ya yi tsada, ya yi tsada, suka gugurmaya sai da suka zo suka kada tsada abin nan farashin abinci. Yanzu abinci ya arha gaskiya, yanzu alhamdulillah muna cikin wadata gaskiya wajen abinci gaskiya. Kira da a gare mu kawai, wallahi mu aikin gada muke kuma muna son dai a samu hannu mu ga mu samu mu kira da kanmu. Tun daga shiga wanga nan muna da garuga, kuma wani lokaci muna da matsala na bai, wani lokaci akwai matsala na samun abin nan ya cewa essence na bai. Tunda wani lokaci in ka tai station sai a ce ba a baka lita fiye da litar 5. Kuma wani lokaci mutum na da garke biyu ko uku, an ka ce ba a ba da kuma lita fiye da 5, gaskiya akwai matsala.
Ni dai sunana Maryam Gilbert. Daga Yamai nike zakkuwa nan Wankama chaque mercredi. To muna ka dai kayan sanyi, muna ka glace, muna ka lemu, har muna ka yaourt da jus da solani. Shugaban ƙasa Tchiani, wallahi muna mishi godiya. Kuma yayi abubuwa da yawa da ya birge mu. Mun gode, Allah ya kama mishi. Komi ya canza kaɗan kaɗan. Ko ba gaskiya ba, abinci yayi arha cikin kasuwa, fi sabilillahi, ba kamar da ba. Kuma dai wallahi mun ji daɗi. Fi sabilillahi, kasuwa ga in dai ruwa na faɗuwa akwai matsala cikinta. In ba haka ba ma yau da kun ka zo da kuna iske mu bisa goudron ne muke bajewa in dai an kai ruwa. Kasuwar Wankama wallahi ba ta yi. In Allah ya bashi hanya ya gyara muna, muna son haka nan. Allah Ubangiji dai ya kama mishi. Muna fata kuma Allah ya bashi tsawon rai ya riƙe mu amana. Ko ba gaskiya ba, wallahi mu mun ji daɗin hawan shi.
Sunana Zainab Salifu. Daga Nyamai Tallage muke zauwa nan ga kasuwar Wankama.
Muna saide-saide, ina saida miyan kuka, tabsa, su lamti, komi da komi ne ina saidawa. To, kuma wallahi na ke albarkacin shi ƙwarai, tun da shekara ya yi shekara 20 ana kikin shi, kuma an gode ma Allah. Hawan Baban Kyani wallahi ya birge mu, tun da an gyara muna Tallage. Sannan Tallage taxi ko jika gare ka ba a kawo ka nan ga. Ana ke akwai matsalar ruwa da rami. Amma yanzu wallahi Tallage ya gyaru. Taxi bai saida ki. Da kin sai taxi kin ka ke Tallage ana kai ki, tun da Tallage ya gyaru, ga goudron, ga pavé, ga komi da komi. Ruwa ba su nan ga shiga cikin gidaje. In ruwa sun hwadi wucewa kadai ne suke yi. Wallahi an gode, ko wannan mun gode da shi, tunda mu ma mun shiga kamar birni. Abinci kuma wallahi mun gode. Mun gode tunda ko dala 100 gare ka kana ci. Abinci babu matsala, ya yi sauki. Komi a gare ka wallahi kana rayuwa da shi kai da ɗiyanki. Ba sannan ne da shinkafa kilo 150 jikka. Yanzu kilo yana dala 100, buhu 10 000. An gode ma Allah, wallahi an yi albarka tun da ya hau zuwa yanzu kai wahala mutane ba su da shi.
Kasuwa ga ni in ba windi bundu ban ga abin da adda a dama dama yanzu. Shi dai na mun ka gani, amma hacin na ya haye fa. Yanzu yanzu na ni zaka nan kasuwa Wankama inda Alhaji ni sai masara kilo 100. Ka 20 bui babu ni saye ta yanzu. 20 bui babu. Abinci wallahi shi na ga hawa yanzu. Amma fari dai akwai sauƙi gare. Kuma wurin ga in an kai dan jima ruwa dai na ga hana muna ma zakkuwa masara, sai dai in ka biɗo mai torko shi ɗauka ma shi koma baya. Wallahi ina roƙo kuma ina jin abin da shi ka Allah shi mai albarka, kuma Allah shi ka muna kwanciyar hankali. Wallahi wanda ya birge ni dai abinci dai bai tahi ko ina, bara ɗayin can na mun sai sako jika 50. Amma bana dai tun ga kaka ba a yi haci ba, amma har yau dai akwai sauƙi. Wallahi akwai sauƙi. Mu ko yanzu dai da ya kai jika 30 ga mun ga dai dama na. Wallahi babu laihi.
Daga Balla ni zo nan cikin kasuwan Wankama. Ina sai da wake, ina sai da tonka, ina sai da mai, ina sai da gishiri. Buhun waken da mai ɗaukan kilo 100, dubu abin a jika 35 na yake. Haka mu muna sai mu zuba mu sai suwa. Tiyan wake jika da 50, jika ba 20 jika muka sai sai. Yanzu yana da sauƙi, wanda ka sayan da yawa yana sai da mai 170 70. Albarka alhamdulillah yana samu. Tun da ban da wani aikin ba shi ba. Wallahi kam abinci ya sabka. Abinci alhamdulillah wallahi. Shekara 2 ga dai wallahi alhamdulillah kowa bai kuka da abin, sai dai wanda bai gode ma Allah.
Wallahi kasuwa alhamdulillah, saboda mun samu kwanciyar hankali yanzu. In kana da ɗan kuɗinka kana shiga daji ka biɗo sanu ka saye ka kawo nan ka saida ka samu alheri ko. Don da baya an yi wani lokaci ko kana da kuɗinka sai dai ka zamna gida ka ci shi, ba ka ta yi biɗa ya ƙara. Amma yanzu dai alhamdulillah duk inda muke so zuwa mukai. Ɓangaren abinci, ni ga tasi na ni shekara 64 garan ban taɓa gani sako nan na masara jika 12 in ba bana ba. Bara can sako jika 40 muke saye shi nan. Bana jika 14, a 12 muke saye. Allah sa ya ci gaba da aikinsa. Abin da muka roƙa ma kenan.
Sunana Garba Haruna, sarkin hawa na Wankama. Yanzu bisashe alhamdulillah ke ga yanzu bisashe dai ga su nan. Kan hwari mun shiga abin ga yanzu, amma yanzu babu matsala komi, ba mu tsoron matsalar komi yanzu. Yanzu tsaro ya yi. Mu abin ga ne alhamdulillah. Kan hwari kan wallahi muna da wani shakku, amma Allah yanzu ba mu shakkun komi. Yanzu kasuwan kan ke ga bisashe dai alhamdulillah. Dole ba su zakkuwa yanzu kan hwari in mutum na 300 ba ka samu bisa. Amma yanzu in kana jika ka 200 sai ka zafi bisa ƙwarai. In shanu ko jika 200 kana samu. Amma kan hwari wallahi ba ka samu na 300. Raguna su waɗannan jika 100, daga jika 100 sai 150. Amma yanzu jika 80, jika 75 ma na samun rago. Ai matsayi na sarkin wa abin ka so ga Abdurrahman Tiani. Allah Ubangiji shi mai wadata. Allah Ubangiji shi mai wadata. Mu alhamdulillah abin ga namu shi da ya shigo yanzu.
Sai bisa a jihar Damagaram, inda yau ne bayan kwanaki 40 da aka yi ana shirya karatun Alkur'ani mai girma tare da 'yan addu'o'i da alkunutu a duk cikin faɗin ƙasa, wanda Alhaji Ahmadu Mai Nasara ke taimakawa ana yi don ƙasa ta zamna lahiya da kuma nuna goyon bayansa ga magabatan ƙasa. Yau an kawo ƙarshen waɗannan karatun a Damagaram. Bayan haka kuma an ɗauki alƙawalin tahiyar da wasu addu'o'in tsawon kwanaki 40 a nan gaba in Allah ya yarda. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Kasim Mutari da Lawal Usaini daga Damagaram.
وانصرنا على أعدائنا أعداء النيجر.
Bayan tsawon kwanaki 40 cur da aka yi ana tafiyar da alkunutu, salloli da karatun Alkur'ani mai girma. Wannan kuwa domin ganin ƙasar nan tamu ta kwana lafiya ta tashi lafiya, an samu ci gaba mai ɗorewa, kuma domin kawo goyon baya ga hukumomi na ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙasar nan tamu masu kishin ƙasar nan, masu fatan ganin ƙasar nan ta ci gaba, masu ganin an samu dukkan wani sauyi na ci gaba mai ɗorewa a lungunan ƙasar nan gabas da yamma, gusum da arewa, wato Alhaji Hamza Amadu Mai Nasara, ɗaya daga cikin 'yan kasuwar ƙasarmu, ɗaya daga cikin 'yan kwangilar ƙasarmu, wanda ya ɗauki nauyi a cikin jihohin ƙasar nan guda takwas. To yau ne Allah ya ba da damar cika waɗannan kwanaki, wato guda 40, inda aka kammala waɗannan addu'o'i. An yi addu'a ga ƙasa, an yi addu'a ga dukkan ƙasashen yankin Sahel. Sannan kuma an ƙaddamar da waɗansu kwanakin guda 40 nan gaba, inda nan ma magada annaba, malamai da dukkan sauran wato waɗansu hukumomi na bariki da na gargajiya da dukkan waɗansu masu faɗa a ji da shek-shek da sauran al'umma tubarkalla, nan ma an ɗauki niyya cikin jihohin ƙasar mu guda takwas za a ci gaba da waɗannan addu'o'i domin Allah kare ƙasar mu daga makiya na gida da kuma ƙetare. Albarkacin haka, ɗaya daga cikin wakilai wanda suka zo da sunan wannan bawan Allah, ga kaɗan daga cikin abin da Sidi Abdurrahman ke bayyanawa.
To a gaskiya alhamdulillahi, malamai na jihar Damagaram a yau innan sun waye gari cikin karatu na Alkur'ani mai girma da addu'o'i ma wannan ƙasa, wannan kuma bisa umarnin Alhaji Hamza Amadu Mai Nasara, uban marayu, wanda ya ɗauki nauyin shirya wannan tsawon kwanaki 40 a faɗin wannan ƙasa. Khatama ce aka zo a yi nan a hukumance a wannan birni na Damagaram, kuma alhamdulillah taro ya yi taro, mutane sun ba da haɗin kai bisa wayar da kan da shi Malam Shamsu Alkali ya yi, da yake a matsayin babban wakili na Alhaji Hamza Mai Nasara a nan jihar Damagaram. Taro alhamdulillah, muna fata Allah Ubangiji ya karɓi wa'annan addu'o'i. Kuma babban burin Alhaji Hamza Amadu Mai Nasara, uban marayu, shine ya zama abun koyi, kasancewa shi iri na farko ne da ɗaya daga cikin irin, kamar in ce, attajiranmu suka ɗauki aniyar ganin cewa za su gudanar da wannan aikin tsawon kwanaki 40 a faɗin wannan ƙasa, kuma za a sake ƙaddamar da wani sabo nan gaba ba da jimawa ba. Ta hakan ne muke fata Allah Ubangiji ya ba mu haɗin kai, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu damana mai albarka. Kuma shi da kanshi wanda ya tsara wannan, Alhaji Hamza uban marayu, muna fata Allah Ubangiji ya ƙara ma arzikin shi albarka, ya sa wannan ya zama abun koyi ga dukkanin attajirai da ke cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, saboda dama ce gare su su zo su kama ma shugaban ƙasa, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da kowane ya kasance jami'in tsaro da zai kare martaba ta wannan ƙasa. Dama ce gare su su ma su sa dukiyoyinsu wajen ganin cewa sun kare wannan ƙasa. Allah shi sanya alkhairi, Allah ya ba mu zaman lahiya a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Daga nashi wajen, magatakarda na ofishin gwamnan jihar Damagaram, wanda ya zo da sunan gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, wanda bai samu damar kasancewa gurin wato waɗannan addu'o'i ba, Malam Idrisa Abu, ya kawo yabo mara misali zuwa ga Alhaji Hamza Amadu Mai Nasara. Ya yi fatan jama'a su yi koyi da wannan kyakkyawan misali. Sannan kuma da sunan magabata na ƙasar nan tamu, musamman shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da mambobin majalisar ceton ƙasar nan tamu, ya isar mashi da gaisuwa ta musamman tare da fatan sauran al'umma su yi koyi da wannan kyakkyawan misali.
Shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya yi kira ga dukkan 'yan ƙasa inda suke, kowa ya kawo nashi ƙoƙari bisa ga du'a'i da sunan ƙasarmu ta zamana lahiya, ta kwana lahiya. Bisa ga wannan ne shi wanga Alhaji Ahmadu baban marayu, shi kuma nashi waje shi ma yunkura ya nashi ƙoƙari. Na ji wakilin nashi ya ba da bayanin cewa an yi kwana 40 a gari gari, duka kwana 40 aka yi zunzurutu ana aikin du'a'i na Allah ya kare ƙasarmu, ya kare shugabanninmu, ya kare ƙasashenmu na AES. Da sunan gwamna mai girma na jihar Zinder gaba ɗaya, da sunan shugabanninmu na koli, na farko Abdurrahman Tchiani da bi masa Muhammad Lamine Zeine da Ministre de l'Intérieur Tumba, ina isar da sahihiyar gaisuwarsu da godiyarsu zuwa ga Alhaji Ahmadu bisa ga wanga jan ƙoƙari da ya yi na shirya wanga karatu na musamman don unhwanin Nijar, unhwanin al'umma gaba ɗaya, unhwanin ƙasashenmu na AES, don kowa ya kwana lahiya ya tashi lahiya.
Kowa ya je wurin muradun shi lami lahiya.
Haka su ma daga nasu wajen wasu daga cikin mahalarta taron, kamar Marka wanda ya wakilci mai alhurma sarkin Damagaram, da Malam Shamsu wanda ake kira da suna Autan Malamai, dukkansu sun yi unhwani da wannan dama domin godiya ga wannan bawan Allah da kuma bayyana dalla-dalla irin kokowar da yake domin neman zaman lafiya da kuma fatan ƙasar nan tamu ta ci gaba.
An share kwana 40 ne ana yin sabkoki na Alƙur'ani a ko'ina. To da ya sa shi wannan Alhaji Hamza ya ce a kowane gari a je a yi, ya sa almajirai suka yi, to sai ce ya buƙata a zo nan Damagaram a samu saraki na gargajiya da limamai da alƙalai, a zo a yi hatama a gabansu, kuma a sake sa wani aikin a je a yi sabkokin. Kwana 40 aka yi ana yi a ko'ina. Nan an yi su ne domin a nuna wa jama'a. Muna fata Allah ya sa wannan abin da ya yi wasu ma su yi koyi da shi.
Addu'a Damagaram tana tasiri. Asirin miyagu yana ƙara tonuwa, kuma ƙaryarsu tana ƙara ƙarewa. Muna yi wa Allah godiya, malumanmu da suka amsa da al'ummar gari suka amsa wannan addu'a wanda ake yi a nan Damagaram, kuma gashi yau da sarakunanmu wanda su ma a ƙarƙashinsu kowane sarki an kaje garin shi inda yake wannan addu'a bai tsaya ba. Yau hallo aka gayyace su, al'umma ta gani, hallo suna tsaye a kanta.
Alhamdulillah, muna godiya ga Alhaji Hamza Ahmadu Mai Nasara Uban Marayi. Alhaji Ahmadu Hamza Uban Marayi, muna godiya irin yadda Allah ya sanya maka irin ƙarin ƙoƙarinka da jajircewarka domin son ƙasa da kishin ƙasa. Alhaji Hamza Ahmadu Mai Nasara Uban Marayi ya dibo duk a cikin ƙasa ya sa aka yi wajen kwana 40 suna sabkoki, ya ce kuma a zo nan Damagaram a yi khatama. To ga ya bisa kiran haɗin kai da muka yi, alhamdulillah, da jama'a ta amsa wannan kira, muna muku godiya. Allah ya saka kowa da alheri. Ga sarakinmu na gargajiya kuma ga na bariki. Muna godiya irin yadda kuke ba mu haɗin kai akan tsayuwa da addu'o'i, kuma ga iyayenmu mata da yayyuwanmu da ƙannuwanmu da mata mu duka ga su a wannan wuri, duk baki ɗaya dai Allah saka kowa da alkhairi.
Mu sanar da ku a ƙarshe wannan sabga ta samu kasancewar wato tubarkalla hukumomi na bariki da na gargajiya da magada annabawa, sannan da mashawarta guda biyu na shugaban ƙasa, Alhaji Abba Ali Kantin Express da kuma Alhaji Mohamed Sule wanda ake kira da suna Ɗan Feti. Sannan an kaddamar da cewa nan gaba an keɓe waɗansu kwanaki guda 40 domin tafiyar da waɗannan addu'o'i, alkunutu da karatun Alkurani mai girma a dukkan faɗin jihohin ƙasarmu guda takwas.
To masu kallon mu da sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka taimaka mini a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku, musamman ma Abdu Seni da Samira Mamudu da ta haɗa hotuna, da Fatu Bubakar da ta shirya labaran, ni Zulha Gambo da na gabatar da su nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.